أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To wannan walala shine lokaci na farko da na tsaya a muhalli wanda ya kama da wannan ko ma a ina ne tun bayan da na fito daga makaranta a farkon Ramadan na bara wanda ya wuce, wanda aka tuhume ni da cewa na ce babu gwamnati sai ta musulunci. To kuma a wannan marhala 'yan uwa sun ga jarabawoyi irin waɗanda ba a taɓa ganin su ba kafin nan a cikin wannan gwagwarmaya. Hakika da 'yan uwa sun zo da daman gaske a gidan da nake kwana. Na ɗan yi magana da su, amma dai haka a fuskanci jama'a sai dai irin kaɗan kaɗan haka, irin kamar 'yan mu'tamara. To yau ma ni ma na ɗauka na zo ne kawai rufe mu'tamar, ban san an riga an shirya a ce har za a tara mutane haka ba. Kuma na ɗauka ma mutanen 'yan ƙalilan ne, sai na ga mutanen da yawa. To fa lillahi alhamdu, a kar ku tsammaci jin wani abu sabo, wannan dai abin da aka saba ji shine za a ji. Domin har yanzu muna nan a marhalan da'awa, kuma ba mu wuce wannan marhalan ba. Ita wannan marhala da mai manzo mai tsira da aminci ya kwashe shekara 13 a Makka yana kanta na marhalan tabbatar da tauhidi, mutane ba tare da sun yarda da ɗaukakan Allah birbishin komi ba, kuma ba su yarda da cewa tilas sai sun bi Allah ɗin nan ta hanyar da Allah ta'ala ya aiko manzonsa da shi ba, har ya zuwa lokacin da suka yarda da wannan. Wannan marhala da Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ko shi ya shafe shekara 50,000 yana kanta, kuma har ya bar duniya bai wuce ta ba. Mutanen ba su amsa ba, shi kuma bai yi hoɓɓasa ya tsallake ya je can ƙarshe ko kuma ya je wani mataki ba. A wannan marhalan ya tsaya har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya katsa ƙarshen azzalumai. Ita wannan marhala yaushe take ƙarewa ba a hannunmu ne wannan al'amarin yake ba, yana hannun Allah ne. Namu shine mu tsaya a inda muka abin a inda muka ga kanmu har lokacin da marhala ta gaba ta zo, to shikenan sai ya zama wajibin mu je gare ta. Zan mana ɗan tunatarwa ɗan daidai gwargwado akan sunnar Allah wadda ba ta canza, wanda Allah ta'ala ke cewa walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba ka samun musanya daga sunnar Allah, wato hanyar Allah a ce an canza ta da wata, a madadinta an ce ga wata sunnan ta daban, kuma ba ka samun ita kanta sunna a kashin kanta ta sake, wato ba za a sami wata a madadinta ba, kuma ita ba za ta sake ba ta zama wata ba, ita ce dai wannan sunna. Wannan sunna ta sa wadda da ita ya saba isar da saƙonsa ya zuwa ga mutane, da ita kuma ya saba jaraba waɗanda ya aiko da saƙon da waɗanda aka aiko ma saƙon da wanda suka yi imani da saƙon, da ita kuma ya saba tabbatar da wannan saƙon.
Ita ce wannan suna ƙwara ɗaya. Allah ta'ala bisa hikimarsa ya shirya cewa zai gwada mu a wannan rayuwa tamu ta duniya. Ya halicce mu, ya samu a doron ƙasa, kuma ya shirya cewa zai riƙa aiko da waɗanda za su shiryar da mu ya zuwa tafarki madaidaici, ta yadda za mu imani da shi, mu bauta masa. Kuma tun daga lokacin zuwan Adamu babanmu ya zuwa yau, wannan sunna tasa ita kenan ƙwara ɗaya. Daga Adamu zuwa manzon rahama mai tsira da aminci, marhala ce ta aiko manzanni. Kuma sunnan Allah a wannan lokacin shine a duk lokacin da ya sami al'umma a wani nau'i na ɓata, nau'i na ɓata ɗin yana iya zama sun koma bautan wani Allah kamar yadda jama'a Annabi Nuhu suka kasance, ko sun koma wani nau'i na ɓarna da fasadi kamar yadda jama'an Annabi Shu'aibu suka kasance, ko jama'an Annabi Lut, ko kuma sun fanɗare daga bin shari'ar Allah bayan dama can suna kanta, kamar yadda annabawan Bani Isra'ila suka zo, annabawan da suka zo ɗaya bayan ɗaya bayan Annabi Musa, tun daga Yusha'u har ya zuwa Annabi Isa alaihi salam. Sunan dai ƙwara ɗaya ce. Yakan lokacin da al'umma take wani nau'i na ɓata, sawa'un nau'in ɓatan nan shirka ne ko fasadi ne ko lalacewa ne bayan an sami shirya ko ku ba san shiryan ba gaba ɗaya, yakan tada annabi ne cikin al'umma ya kirayi al'umma ya zuwa ga shirya. Kuma abin da aka saba shine in an kira al'umma ɗin ba ta kan amsa ba, akan sami ƙalilan ne su amsa, mahukumtan wannan lokacin su ƙi, sannan kuma a sami gwabza tsakanin mahukumta da ƙalilan ɗin da suka yi imani, sauran jama'a su zura ido har ya zuwa lokacin da za a gwada ƙalilan ɗin da suka yi imani, Allah ta'ala in ya so ya ba su nasara, sannan ya tabbatar da addini da su, kaga kuma addinin ya tabbata ga duk kowa da kowa an shirya. Sannan kuma bayan shirya ya tabbata, sannan a saukar da dokoki da ƙa'idodi waɗanda za su kare wannan shirya daga sake lalacewa. Wannan ita ce sunna. Wannan sunna ta Allah wadda ba ta taɓa canzawa ba. In abin mu kwatanta daga tarihin annabawan da Allah ya aiko ne, waɗanda kuma Allah ta'ala ya ba mu labarinsu Alƙur'ani, za mu ga cewa ita kenan dai sunnan nan ƙwara ɗaya. Duk lokacin da Allah ya aiko manzonsa, al'umma sai ta amsa ta ƙaryata shi. Kamar da Allah ta'ala ke cewa ko duk lokacin da muka aiko da manzo ya zuwa ga al'umma sai ta ƙaryata shi. To ba kawai ta ƙaryata shi ma ba, sai ta ɗauki waɗansu matakai na gallaza masa, kai ma har bayan ta ɗauki waɗannan matakan nan sai ta ɗauki wanda ya fi ma na gallazawa sai yunƙurin kashe shi. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa Muhammad kullu ummatin bi rasuliha la ya'khudhu, kowace al'umma sai da ta yi himmatu a ta kama manzon da don ta kashe, wato ta kashe shi. Ba wata al'umma da aka aiko manzo face sun yunƙurin kashe manzon. To sannan sai Allah ta'ala bayan sun su al'umma sun nuna cewa sun kai ƙarshen dauriyansu da abin da manzon yake yi, yanzu za su gama da shi, sannan sai Allah ta'ala ya zo da taimakonsa ya tsamar da waɗanda suka yi imani, wato manzo kenan da wanda suka imani da shi, ya halaka azzalumai. Wannan sunna ta sa haka nan ta tafi da annabawa daban-daban, amma wasu annabawan sukan wuce a marhalan farko, kamar da ya ce muku Annabi Nuhu duk zaman da ya zama shekara 50,000 nan da a wannan kawai yake, bai kuma wuce wannan ba. Kamar kuma da aka ba mu labarin Ashabul Ukhdud, an nuna su kuma a wannan marhalan gallaza musu ne, a nan suka kare gaba ɗaya, aka gallaza musu har aka kashe su gaba ɗaya shikenan. Ba a gaya mana cewa bayan nan ko sun taso daga matattu ko kuma a'a ba iya cimma buri wajen gallaza musu din ba, aka karkace su ba, sai suka sami nasara ba. Wato Allah ta'ala yana iya ƙara abinsa a duk lokacin da ya so, amma dai suna ta saba waɗannan matakai ne ya saba bi. To haka kuma muna da kyakkyawan misali da wanda ya fi kowanne na dukkan misalan da aka yi da annabawan da suka gabata, da manzon rahama, manzon ƙarshe mai tsira da aminci, wanda Ta rayuwar ta ba da mafi kyawun misali na irin wannan suna ta Allah ta'ala. Duk da cewa shi wannan manzo duk cikan mun imani da cewa shi ne fiyayyen halitta, ya fi duk abin da Allah ya halitta. Sun kuma mun imani da cewa shi ne shugaban dukkanin manzanni, ya fi su duk daraja, amma shi ba a bashi yanke ba, sai aka bashi irin yadda aka ba annabawan farko. Har ma Allah ta'ala yana cewa da shi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil, ka daure kamar yadda masu ɗaukaka daga cikin manzanni suka daure, kar kai gaggawa. Wato yadda ainihin su ma sauran annabawan suka zo suka kira aka ƙaryata su, aka ba su wahala, to haka shi ma aka yi masa. Ba a yi masa yanke saboda gatancin da ya fi su a wajen Allah ba. Bilhassil ma ai ɗaukaka ɗin daidai gwargwadon ɗaukakan mutum, daidai gwargwadon yadda ke fuskantar yin wahaloli a cikin wannan al'amari. Don har manzo Allah mai tsara mishi yana cewa daidai gwargwadon darajar mutum, daidai gwargwadon wahalan da yake sha. Har ma yana cewa tun da shi ne yafi duk annabawa wahala, shi annabawa ɗaukaka, shi ne yafi duk annabawa shan wahala. Ya zama sai da aka ƙaryata shi bayan da ya da a wannan, aka ce masa maƙaryaci, aka ce masa boka, aka ce masa mahaukaci, aka ce masa mene, aka ce 'yan ƙasashen waje ne suke koya masa, aka ce jinnu ne, aka ce mene, ba abin da ba ce ba. Daga ƙarshe kuma aka kai ga gallaza masa da nau'o'in gallazawa iri-iri, wanda tarihi na nan ba shi nake so in kawo ba, ina so in ɗauko mana darasi ne a gurguje. Sannan kuma da aka yi ƙarshe ma aka yi tunanin cewa to a halaka shi ma duk gaba ɗaya a hutu, wanda Allah ta'ala da bai so haka nan ba ya tsamar da shi ta hanyar fidda shi ya yi hijira. Bayan da ya hijiran suka bi shi da yaƙi, haka nan har a cikin yaƙoƙi akwai lokacin da aka yi masa roƙi, akwai lokacin da aka fidda masa haƙori, akwai lokacin da aka buga masa ƙusoshin kwalkwali suka kuɗe a kawo kansa har jini ya fito, da nau'o'in abubuwa iri har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala ya bashi nasara. Sai na ce masa ya daure, haka nan abin yake. Duk da duk surorin nan suna ta bashi haƙuri ne, kamar dabarukan annabawa sun zo ne da sigan su koya wa manzon nan ya ɗauki wannan tafarki irin na manzanni, don ita ke kenan tafarkin Allah, haka ne yake abinsa, baya canzawa. Wato inda har zai kai shi ga ɗaukakan nan da ya fi kowanne, to dole sai ya bi wannan sunna, wannan hanya wadda shi ma zai cimma irin waɗannan jarabawoyi har ya zuwa lokacin da zai sami nasara. Haka kuma aka yi har ya zuwa lokacin da addinin nan ya tabbata, aka katsa ƙarshen azzalumai, dokoki da ƙa'idodi suka sassauko na kare addinin nan, har ya zuwa kuma lokacin da mayan da manzon nan ya kammala saƙonsa, Allah ta'ala karɓe shi zuwa rahamarsa. To kamar yadda annabawan bani Isra'ila suka saba zuwa su gyara abin da ya gurɓace na addini, wato su ba akan samu ba akan bar addini ne ba kwata-kwata, amma dai akan gurɓata shi. To haka nan kuma a wannan al'umma Allah ta'ala bai ƙyale ta haka nan ba. Ko bayan manzon rahama mai kira da aminci, duk lokacin da aka samu al'umman ta shiga wani nau'i na lalacewa ko sakaci ko mantuwa, to Allah ta'ala yakan tada daga cikin bayinsa, wannan karan ba manzanni ba amma mutane bayinsa, kuma ya zama ta hanyar su ne ya sake jaddada wannan addini. Sai kuma kaga su ma irin sunnan su takan bi irin shigen irin sunnan manzanni. Kyakkyawan misali a nan shine wanda muka sani a tarihi ya shafe mu, in ma mutum bai karanta ba zai jima daga iyaye da kakanni ana faɗa, shine yadda Allah ta'ala ya tada Shehu Usman dan Fodiyo a wannan nahiya tamu, yayin da ya sami mutane suna musulunci amma ba su shari'a. Akwai sarakuna suna azumi da sallah, amma suna tafi da hukumce-hukumcen ƙasa bisa dokoki irin na al'ada ne da son rai, wanda ainihin aka samo su daga takalidan bori da maita da tsafi. Ya kirayi al'umma ɗin ya zuwa komawa ga addini tsintsa, kuma irin sunnan da ta gabata da na farko ta gabata gare shi, shi ma aka sha wahala da mabiyansa, aka gallaza musu, suka sha in bala'i iri-iri. Sannan kuma daga baya bayan fafata Allah ta'ala ya ba su nasara har suka kawar da sarakunan al'ada, suka tabbatar da shari'a musulunci. Wannan kuma sunna ɗin har wala mun ganta da idanunmu shekara 20 da suka wuce, Ko da yake ba a nan ba, amma a wannan duniya tamu wadda take ana yin abu a wani wuri tsakaninka da wurin mil 1000, kana zaune nan kana ji kuma kana gani. Wannan lokaci namu na hanyoyin sadarwa a wanda suka kawo abu nesa kusa, suka kawo abubuwa cikin sauƙi. Mun san cewa bayan kamar shekara 20 da suka wuce an sami sauyi ko kuma juyi irin na musulunci a gabashin duniyar nan, a wata ƙasa da ake ce ma Iran, inda shi ma aka sami wani nau'in fasadi ɗin ƙarƙashin wani sarki wanda ake mashi kirarin sarkin sarakuna, Shahin Sha. Allah ta'ala ya tada wani bawa cikin bayinsa, ya kirayi al'umma ga komawa ga addini, kuma aka sami irin wannan suna ta gudana, irin suna gallaza wannan ma har da irin wanda da can ba a sani ba, don yanzu an samo na'urori irin na azaba, an samo na'urori masu aiki da lantarki, an samu an kirkiri na'urori masu zara kumbabi da masu fincike idanuwa, kuma duk an amfani da su wajen gallaza ma bayan Allah. Aka ɗauki tsawon zamani ana ta fafatawa har Allah ta'ala ya ba da nasara, aka kori sha da nizamin shahin shahanci, addinin musulunci ya tabbata. To wannan fa ita ce sunna, na ba ku ne a taƙaice, kuma ba fa ta sakewa, kuma ba fa ta canzawa. Ba za ka taɓa ganin addini ya kunno kai ba in ba ta wannan ba. Tunda a dauri bai taɓa kunno kai in ba sai tana, to yanzu ma ba zai kunno kan ba sai tana. Wanda duk yake tsammanin akwai shortcut, yanke kenan, wanda zai bi in yana son addini ya ce addinau, ko kuma in yana son shari'a ya ce shari'au. To idan yana ciwo ya ce lafiyau ya warke, ko kuma in ba shi da ilimi ya ce likitau ya daktance, ko ya ce profesau, sai yanzu ya zama profesa. Ko kuma in yana son kuɗi ya ce miloniyau ya miloniyanci. Idan har mutum yana ganin cewa dole sai ya yi haƙilo yake iya samun abin duniya, har kuma kaga ya sadaukar da ransa yana ta ba da ƙwazonsa wajen ya tara abin duniya, dan menene zai ɗauki addinin Allah kayan wasa, ya ga cewa shi wannan baya bukatan abu a wata hanya, shi zai ce kawai addinau ne an yi addini. Wato duk wanda ya ɗauka in kana son abu, ko kuma idan mutum ya ma wani misali da nake bayarwa daga yanzu ma mutum in yana jin yunwa ya ce ƙosau mana, zai ba ce ya ƙoshi kawai kicin tuwo, ya zauna ne ya ƙanjame. Dole waɗannan matakai su ne aka saba su kuma aka sani. To wannan ƙasa tamu, kamar da na fara ce muku, an sami tajdidi wanda Sheikh Usman Dan Fodiyo ya yi shekara 100, kamar 200 da suka wuce. Bayan kamar shekara 100 da samun wannan tajdidi, an sami wani nau'i na lalacewa ta ɓangaren sarakuna masu tafi da al'amura, wanda ya zama na ainihin sun fi fifita jin daɗin rayuwarsu fiye da tafi da al'amarin al'umma bisa shari'a. Har ma ana yawan yaƙe-yaƙe tsakaninsu waɗanda suke su kuma duk cikansu asalinsu duk a tutoci ne na Shehu Usman, kuma da rigingimun gidajen sarautu da abin da ya kama da haka nan, wanda ya sauƙaƙa ma Bature, shi kuma Allah tsine masa albarka ya zo. Amma duk da haka sun ankara da cewa shi fa wannan, ko da ke mutane wasu da yawa an yi maganar Bature sukan ce wai ya zo da adalci. To Bature ya zo da abin da ya fi komai muni, ya zo da kafirci. Saboda shi ba musulmi ba ne kuma ba musulunci ya zo da shi. Ya kuma ya yaƙi mutanenmu ne, ko kuma ce ya yaƙe mu ne. Ya yaƙe mu ne, muka fafata da shi, aka yi kare jini biri jini. Ya ci mu da yaƙi saboda ya fi mu abu guda. Ya fi mu fasahan ɓarna. Ya ƙirƙiro karikitan ɓarna, da wannan ya fi mu. Amma bai fi mu saƙafa da wayewa ba, bai kuma fi mu ilimi ba. Kuma takasantuwar mu ma mun sake, mun yi sakaci tun kafin ya zo, ya zama sakamakon sakacinmu. Dama a tarihi in ka duba, Allah ta'ala ya sha horon al'ummomi da nau'o'in horo iri-iri. Kamar jama'an Bani Isra'ila, Waɗanda suka kasance suna da wani abu wanda ya kama da Hajar al-Aswad a masallacinsu a birnin Kudus, wanda ke shi kamar katako ne, wanda yake ko annabawa a lokacin sukan ji nauyin su je su taɓa, sai sun kankan da kai kafin su taɓa, ganin tsarkin da ke tare da wannan katako wanda suke girmamawa. Ya yi kama da kamar yadda muke girmama Hajar al-Aswad, suna ce da shi ak. Ya zama mutanen Babylon waɗanda ke maguzawa ne wanda ba su bautan Allah, suka zo suka rusa wannan alƙibla tasu, suka tattake wannan abubuwa masu darajoji da ƙafafunsu, ƙazaman ƙafafunsu. Wannan ba wani abu illa fushi daga Allah, domin su suna cikin ƙaho, su mutane ne masu tsarki, suna da addini, su ne mutanen Allah, kuma ga su da masallacinsu alƙiblan Allah ta'ala, ga su da wurarensu masu tsarki. Sai suka koma kuma suka saba bin dokokin Allah, suka zo suna cikin ƙaho da waɗannan. Sai Allah ta'ala ko turo maguza suka rugurguza wannan. Kuma har wala ya taɓa sallada nasara a kansu, wanda shi ma suka rubɗe alƙiblansu, ta kai ma ainihin suka walakanta alƙiblan, ta zama har an ce mace banasariya takan gama al'ada a Rumu, ta ɗauki tsumman da ta tsana jini ɗin ta bayar, ta ce a je a yi wurgar a alƙiblan Yahudu. Wato in Allah ya intiƙama ɗinsa, tun da shi ne ya abinsa, sai ka ga abu mai tsarki ya ɗora maguzawa a kansa. Kar ka sha mamaki idan Bature da duk da ƙazantansa ya zo ya ci mu da yaƙi, har ma ya ɗauko Alƙur'ani ya tattara sarakunan da ya kama a Lakwaja, aka tara su, aka nuna musu daga yanzu ba sauran aiki da dokan musulunci, ya ƙare. Yanzu Ingila ta riga ta ci ku da yaƙi, an gama. Duk ma a gwada muku daga yanzu aiki da Alƙur'ani ya ƙare, bari ma ku gani. Wani bature ya zo tsinanne ya fara al'auransa, ya ɗauko azzakarinsa ya marara ma Alƙur'ani fitsari. Wannan ya faru kamar shekara 100 da suka wuce a Lakwaja. Da shi suka yi bikin tabbatar da cewa sun kawar da ikon addinin musulunci a ƙasar nan. Kuma ba gagaro ba ne, Allah ta'ala yana iya sauko da wuta daga sama ta ƙona wannan tsinannen baturen, amma bai yi haka nan ba. Wannan kuma shi kansa ya nuna mana mu ma akwai namu ɓarnan da muka yi wanda ainihin Allah ya fushi da mu a wannan lokacin, wanda ya janyo har aka yi mana haka nan kuma ya yiwu. To yau kusan shekara 100 da kafuwan mulkin bature, ko da yake shekara ko 39 ne, ko an ce wai Najeriya ta shekara 39, ko na ma girme ta da wajen shekara 10 sha nawa. To yau bayan ya mulkin sa kamar shekara 60, ya ba da abin da ya kira yanci. Kuma yau tun shekara 39 ne zuwa yau, iyakan sanin mu abin da bature ya zo ya kafa a ƙasar nan shi ke iko, ba wani maraba, ba kuma bambanci. Har yanzu ba Alƙur'ani ne a sama ba, ko shi ne? Har yanzu ba tutar la ilaha take filala a sama ba, ko ita ce? Har yanzu ƙasar nan ba ƙasar musulunci ba ce, ko ƙasar musulunci ce? Har yanzu gwamnatin ƙasar nan gwamnatin kafirci ne, ko kuma ba ta kafircin ba ce? Ko ba haka ba ne? Har yanzu nizamin da bature ya zo ya kafa shi ake tafiyar masa, har ma dun izgili, wai harshensa ne ma harshen mu, wai shine harshen ƙasa, da harshensa ake. Yanzu ma haramun ne mai magana da harshen harsunan mu ainihin, domin harshensa shine harshen ƙasa. Kuma ai ko da an cire hoton sarauniya a kuɗin mu shekaru kamar ko 17 ne da suka wuce, amma ai har yanzu komi da komi irin wanda aka gada ne, ba wani abu sabo da ya fito. To a irin wannan nau'i na fasadi, tsammani kuke sunnan Allah ba za ta gudana ba? Ko kuna tsammani rana ɗaya kawai sai mu ga mala'iku sun duro daga sama sun ce to yanzu ma duk an fasa abin da bature ya zo da shi, yanzu ma musulunci ne? Irin wannan sunnan za ta gudana, ita za ta kawar da wannan nizami wanda muke ɗore a kai, ta kawo na musulunci. Kuma ita wannan hanya dole za ta yi kama da irin wadda ta gabace ta. Za mu ji mai da'awa, da'awa na bara'a, wanda yake la ilaha illallah kuma da gaske ke. Wato kenan za mu ga ainihin ya kangare ma nizamin da ke iko, bai kuma itirafi da shi ba, bai san da zaman shi ba, kuma ba iko a kansa. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Usman Dan Fodiyo bai kasance mai biyayya ne Ga sarakuna da nizamin da suke akai ba ya nuna cewa shi ba nizamin da suke ya saba maka'ida. Har ma wani labarin da aka ya shahara wanda ake bayarwa cewa an taɓa haɗuwa za a yi sallan idi a Magama, sai Bawa Jangwarzo ya wuce, wai shine liman. To bayan da ya kabbara sallah, sai Shehu ya zame ya koma waje guda ya kabbara tasa. Sai sauran mutane kowa ne ya duba ga inda Shehu ya kabbara sallah, sai ya zame ya je kabbara bayan Shehu. To tunda bawa ya riga ya kabbara sallansa, ka san ba zai yanke ba, ko da yake shi sarki ne. Ko da ya sallama ya duba haka, daga fadawa sai zagage a bayansa, sai ga duk jama'a sun koma bayan Shehu. Tun daga nan ya san cewa akwai sarakuna biyu. Ake cewa kun ga dan mafulatanin nan, to ni ban san a faɗin Gobir akwai wani sarki ba banda ni, in ji wai shi fa can ke nufi. Wanda ya nuna maka cewa Shehu ko da ya sami kansa a dole a ƙarƙashin daular sarakunan Hausa, ba ya yi itirafi da ikonsu kansu iko da shi ba ne, bai itirafi da wannan ba. Duk da ya itirafi da wannan, da ya kasance mai biyayya ga sarkin Gobir, ba zai tsalle masa har ya je ya sallansa shi kaɗai ba, kuma ba zai nuna yatsan suka ga abin da sarakunan suke yi ba, ya ce wannan abin da kuke ya saba ma shari'a, kuna ɗora ma mutane kuɗin ƙasa da jangali da sauransu da sauransu, wanda yake Allah bai ɗora musu ba. Allah ya sa musu zakka ne da insani, bai sa musu haraji da kuɗin ƙasa da jangali ba da sauransu. Haka nan ina ƙoƙarin nuna muku cewa ba yadda za a yi a cikin nizamin a samu wani irin sauyi. Wannan ba zai yiwu ba. Wannan nizamin da ya riga ya kafa daram, dole ne a sami wani sabon nizami tsore tun daga asasinsa akan Islam, ya zo ya tunkuɗe wannan nizamin da Bature ya ɗora ƙasar na kai, ya tunkuɗe shi, ya kawar da shi, ya kafu daram. Kamar yadda shi ma Bature ya zo ya sami abin da al'ummar nan take ake, ya nannaɗe, ya kawar, ya dasa nasa. Idan kana son musulunci, ba mu ƙi ba, kana son musulunci, amma akwai hanyar da ake. Kamar yadda mutum ya sani cewa idan mutum yana son ya bauta wa Allah ta'ala, ba yana zaɓin yadda zai yi ba ne, akwai yadda Allah ɗin ya ce ga yadda za a bauta masa. Ba addini a gane saƙo ne Allah ta'ala ya saukar daga sama, ya aiko fiyayyen mala'ikunsa Jibril alaihi salam ya zo a fiyayyen halitta Muhammad Manzon Allah mai tsira da aminci da saƙo, shi kuma ya isar da saƙon gare mu. Ba ra'ayin wani ba ne, ba kuma son ran wani ba ne, ba batun ya ne mutum yake so ba. Da akwai dabara ko yanke ko wani abu da a ce da tuntuni masu dabara da masu bin yanke duk da sun bi, amma ita sunnan ita kenan kwara ɗaya. Mutum ba zai kabbara sallah ya sallah ba yadda ake yi ba, kai masa magana ka ce mala ai baka ake sallah ba, ya ce don dai kai baka son sallah ne kawai. Ai ba wannan ba ita ce magana ba. In yayi sallan yadda ake yin sallah ne, fa lillahi alhamdu, dama ba kai kace ai sallah ba, Allah ya ce ai sallah kuma ya faɗi yadda ake yi. Saboda haka in kaga mutum yayi sallah ba daidai ba, ka kwabe shi kace ba haka ake sallah ba, sai ya ce baka son sallah, sai dai wawici. Ko kuma ko kai alwala yadda ba haka ake alwala, in an gyara maka sai a ce ka ce oh na gane kai abokin gaban alwala ne, ba ka son so kake a riƙa yin sallah ba alwala, ko to an yi alwala yadda ba haka nan. Wato ainihin saƙo ne wanda yake ainihin an bayyana shi kuma shi ake bi. Ina faɗin wannan, na san da yawan mutane sun san abin da nake magana dangane da shi. Ganin cewa wannan lokaci namu mun sami ci gaba. Da can dai akan ce mana 'yan tashin hankali, ko abin da muke kawo muna tada hankali ne, kuma muna kawo barazana ne ga zaman lafiyan ƙasa. Ku duk lokacin da aka dira mana, akan dira mana ne akan cewa ana ƙoƙari a wanzar da zaman lafiya, dan mu ba lafiya muke so a zauna. Saboda mene? Muna nema ne mu kawar da nizamin da ke iko. Su sun san abin da yasa suke faɗin hakan. Nizamin da ke iko ne muke so mu kawar, mu ɗora ƙasan a wani nizami na daban. Kuma nizamin nan na Bature ne, kuma kar ku sha mamaki, ba wani ne ke wannan aikin ba illa shi Baturen kansa. Don shi wannan wanda ya sha janjamin ya aje kafseshin gashin bakinsa ba ya sa abin da ke ba ne. Amma Bature da faɗaka da shi, kai abin da na zo na kafa shekara 100 da ya suka wuce kake neman ka ƙyale wa'annan su kawar ma, to ina cire ka a mukamin. To sai ya ranka ya me kake so a yi? Sai ce a kama su ne, a ɗaure, a kashe ne, a murƙushe ne, a rusa gidaje ne, A yanke kayan amfanin gona ne, a takura musu tattalin arzikin ƙasansu ne, a hana musu rayuwa ne gaba ɗaya su da iyalansu, har sai ya zama babu su. To sai zama wannan sunna sai ta gabata, ya zama sai a yayin da suke ta ƙoƙarin gallazawa, sai tana ta bayyana cewa irin gallazawan da aka yi ma na farko ne, kuma Allah ta'ala ya ɗora na farkon birbishin wanda suka gallaza musu shine yake faruwa yanzu. Har nake cewa ni ban san yanzu kuma yanzu masu tafsiri ya za su in suka yi tafsirin su ba. In ka karanta ka kawo inda ake yi da bayan Allah, to me kuma ya zaka ba da misalin? Sai ka ce to can a zamanin da haka ake, yanzu ba a yi, gashi kuma a gaban ka ana yi. To sai zama ma maimakon ce mana yan tashin hankali, wannan karan sai mai tansu ta fito sarari, sai suka kama mu, sai aka ce laifin me muka yi? Suka ce da farko suka ce aka ce ko abin yana dangantaka da wata waƙiya a Kafanchan. Suka ce a ba wannan dangantaka. Ce to menene? Suka ce ai akwai gidan rediyo ne na musulunci wanda ba a yi mashi rijista ba. Suka dawo suka ce ɗaya to ana dai bincike ba a tabbatar ba, an ga wa'insu na'urori za a tabbatar kowanne ne, ana amma na tsammanin ana buga jarida ba izini. Ana nan ana nan aka ce to kai ma dai duk ba da wa'annan ba ne, ana tsare da su ne saboda dalilan tsaro. Ko menene ma tsaron? Oho, wato tsare wannan tsarin ba, domin tsarin ya tsaro to dole a kawar da shi. Ana nan sai suka zo suka fito da maitansu a sarari, suka kai mu kotu, suka ce laifinmu shine mun ce babu hukuma sai ta Allah, babu gwamnati sai ta musulunci, babu shari'a sai ta musulunci, babu sarki sai Allah. Waɗannan su ne kuma sun saba dokan ƙasar nan. Wannan a kotu aka faɗa mana ya saba ma sashi na kaza na kaza dokan ƙasar nan. To ban taɓa ganin inda basira ta kuɓuce ma azalimi ba sai a nan. Maimakon ya tsaya ya riƙa cewa ɗan tashin hankalin tashin hankalin kawai sai mai san sai fito fili ya ce ai ga ma laifin. To da ya farasa yadda zai yi, ƙarshen ta Allah ya kunyata shi. Allah ya aiko Azra'ilu ma nan ya damiki a zalimin ta makwarkwada, bai ce ko fus ba, gashi jibgegen ƙato kuma wawa dolo rigija yanzu yana barzau ko tsutsotsi sun gama shan shagali oho. Sannan kuma duk hujja ya kubuce musu, suka rasa da za su yi. A ƙarshe dai dole suka ɗauki ƙasƙanci da kunyan da suka ƙiyarda da shi tun farko. Kuma yanzu ba a sai kuma shikenan wai mu tafi gida, ba an janye ba mu yi laifin komai ba. To yanzu ya nuna kenan inda suka ci zarafin kawo kansu shine na farko sun riga sun tona asirin kawo kansu, sun nuna cewa dama ga abin da yasa suke faɗa da mu. Babu gwamnati sai ta musulunci, babu hukuma sai ta Allah, ba shari'a sai ta musulunci, babu sarki sai Allah. Na biyu, tunda yanzu kuma ƙarshe kuma ba a same mu da laifin babu sarki sai Allah ba, to ashe ba sarki sai Allah. Tunda ba a same mu da laifin babu hukuma sai ta musulunci ba, ashe ba hukuma sai ta musulunci din. Tunda ba a same mu da laifin cewa ba mai ba da doka sai Allah ba, ashe ba mai ba da dokan sai shi. Tunda yake ga mu yanzu ko ba mai laifin ba kuma, ashe kaga wa'annan ba laifi ba ne. To kaga wannan ta wani ɓangare ci gaba ne aka samu akalla a wannan gwagwarmaya din, don an yanke masa hujja. Saura mu ji duk wanda zai fito ya ce ai mu kaza ne, sai mu ce masa to su iyayen gijinka waɗanda suka kama mu kaji ga laifin da suka ce mu ne, menene naka na kuma cewa mu wani abu ne daban? Su iyayen gijin naka ga abin da suka ce mun yi musu. Kuma ko da yanzu za a kama wani dan uwa a ce ai an same shi da gonan wiwi ne, mutane sun san ƙarya ne, ba wani wiwi na, ya ce babu gwamnati sai ta musulunci ne. Inda kuma za a ce an kama wani ai an gaishe an ga jakansa akwai ƙwaya, an san ƙarya ne. Ko kuma a ce ai yayi wani laifi na daban, ko ma menene, an san ƙarya ne tunda sun nuna mai san. To sai kuma ga wani sabon ci gaba yanzu mun samu. Yanzu su tafi da nizamin bature a tsarin bature bisa dokokin bature, sun ce za su yi shari'a musulunci.
To masha Allah, alhamdulillah, kila za su shiga gwagwarmaya ne. Masha Allah, mu ai mun yi marhaban da wannan, alhamdulillah. Kaga yanzu ashe ba laifi muka yi ba dama can, tunda yake gashi kuma da kan kun ba da cewa babu shari'a sai ta Allah din. Shikenan an gama yanke hujja. Ko yanzu ma an kama sai to ai gwamnonin kuma yanzu abin da suke cewa za su yi shari'a musulunci. Ashe dama can iya shege ne, an san shari'an ba wata shari'a sai musulunci. Har ake kamawa, har ake mangarewa, har ake rusa gini, har ake buɗe manauta, har ake kaza, ake kaza, ake kaza, ashe an sani. Kaga an sami ci gaba, alhamdulillah. Yanzu kiran da zamu yi ga waɗanda aka zaɓe su tafi da nizamin bature shine su ma su yi tawaye, su ce ba su ba wannan nizamin da ya saba mana Allah, amma kada su ɗauka a cikin wannan nizamin da ya ma Allah tawaye za su yi musulunci. Ba fa zai yiwu ba. Ba fa zai yiwu ba. Tunda komai da yadda ake yin. Kuna tsammanin a lokacin da Allah ke aiko annabawa yana iya gamsuwa da Fir'auna ya ce to yanzu ma maimakon ya aiko Musa, mala'ika ya je ya ba Fir'auna saƙon, sai Fir'auna ya zo ya fito kawai ce to ya ku jama'a, yanzu kuma bayan wannan sarauta kuma Allah ya ƙara da annabci. Sai kawai mutane su ce annabi Fir'auna? Ko tsammani kuke maimakon ta da Shehu Usman dan Fodiyo sai sarkin Gobir, sai shi ma sai ya zama shine Shehu sarki. Shikenan kawai sai an ta fito ɗakin bori, sai kuma a wuce masallaci, duk a gwama a yi gaba ɗaya. Shi malam ne kuma sarkin al'ada ne. Ko kuma tsammani kuke yana iya yiwuwa maimakon ta da Ayatullah sai sha ɗin ya zama shi ne ma Ayatullah sha. To kamar yadda ba za ku taɓa zaton wannan ba, haka yanzu kar ka taɓa tsammanin za a sami shehu shugaban ƙasa. Haka kuma ba yadda za a sami shehu gwamna. Malam tsaya matsayinka. Kowane abu yana da ma'abutansa, kuma ko ka so akwai ma'abutan addini, kuma ko ba ka so ko min ƙeyanka ka san su. Ya za a yi Allah ta'ala ya aiko manzansa da saƙo, ya aiko da manzansa ya saukar masa da littafi, a ce yau za a bi manzan nan, za a bi littafin nan, amma ƙarƙashin wata doka da mutum ya yi. Sai dai in ba ainihin wannan dokan Allah za a yi. Domin ko inda ma haka ake tun farko a sunna, kamar a aiko Musa ya je fada ya ce mai Fir'auna ranka ya daɗe, da zan dawo gida sai kuma Allah ya aiko ne ya ce to a zo a ga maka kana adalci a mulkin ka yanzu, amma abin da ke so ka dan karuma da shari'a. Da Fir'auna ya ce duk a kira jama'a su ji, su zo su ji mai wa'azi, gashi nan Allah ya aiko shi, faɗa musu, faɗa masa su ji. Su kuma fada su ya gaishe ka Musa a gai, tunda to ya goyi baya da shi kenan, da ba zai zama ba bukatan sauyi. Sai ga Musa ya zo ya tsaya gaba ga Fir'auna, ya ce da shi hallaka ila an tazakka, ko kana son ka tsarkaka? Wato kaga Fir'auna kazani ne kenan. Wa ahada yaka ila rabbika fatasha, in shirye da kai zuwa ga ubangijin, kaga shi batacce ne zuwa ga ubangijinsa. Fatasha ka ji tsoron, ashe ba jin tsoron Allah, ko ba haka bane? Fir'auna ya sha mamaki, duk da mulkin sa shi za a gaya masa haka. Yace wane ne wannan ya aiko ka? Wane ne rabbul alamin ɗin nan? Yace ubangijin sama da ƙasa, ubangijin mu da waɗanda suka gabace mu. Ya juya wajen fadawan sai ya ce to wanda aka aiko mu kuma mahaukaci ne. In ka riƙe wani sarki ba ni ba, ina sa ka a kurkuku.
Ko ba haka aka yi ba? To har yanzu ma ɗin dole idan mutum zai addini ya tinkari fir'aunan Nijeriya yana Abuja, ya ce masa har laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatahsha. Dole ne a ce a gaya ma waɗannan ba daidai muke da arna ba, don Allah ya fifita mu, mu ne fiyayyen al'umma. Kuma lalle ba za mu taɓa addinin musulunci ba zai taɓa gwama da wani addini a ce ana addinai ba, domin addinin musulunci shine addinin Allah. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Addini wanda Allah ya sani kawai musulunci. Suna ta cewa suna wanda can suna cewa ƙasar nan wai secular ce, yanzu suka dawo suka ce to yanzu ba za a ce secular ba, marasa ruwa da addini ba, wai multi religious, wai a ƙasa mai addinai, addino mato. Addini ɗaya ne, addinin Allah. In za ku yi kwaɗan addini ku je can ku yi, ku ƙyale musulunci waje guda. In mutum zai musulunci ya zo ya yi shi, in ba zai ba zai yi shi ba ya bashi. Amma ba ka da iko ka ce bari in kwaso wani ɓangaren musulunci, in kwaso wani ɓangaren kiristanci, in ɗebo ɗan maguzanci, in kwaɓa kwaɗo, sai in ce mashi addini. Dole ne mu nuna cewa mun da Allah ta'ala ya shirye da mu, ya nuna mana gaskiya muka kuma sani, haƙƙinmu ne mu shirye da wanda ba su sani ba. Domin ko ba komai da komai za a tambaye mu gobe kiyama. Yadda ake zaman wawi ina ƙasar ana ta ce wanda suke ba musulmi ba, wai an zama ɗaya ba bambancin addini. Wannan kuskure ne, in Allah ya kama mu da wannan gobe kiyama ba za mu sha ba. Kai tsammanin kai ya za a yi gobe kiyama inda kamar da za a kira ne a ce ina Najeriyawa, sai duk Najeriyawa su taso har da shugabansu. Kana tsammanin za a ce to ina musulmi a tsince su a ce ku wuce aljanna? In aka yi haka nan, abin haka nan ne, muƙaddara ma za a yi haka nan, sai a ce ina musulmi a cikin ku, sai a ce to ku wuce aljanna. Su sauran wanda ba musulmi ba a ce to su wuce wuta. Sai ce a to ai da ƙasar mu ɗaya, al'ummar mu ɗaya, ba bambancin addini, kuma tare muke ƙarƙashin doka guda. Me ya faru haka? Kaga a nan idan mun musulmi suka zo ce to ai akwai musulunci da ake so da ma mutum ya bi, ko sai ba ku bi ba. Suna iya cewa to shine kun san da wannan ko ku gaya mana, sai kuka ce ƙasar mu ɗaya, al'ummar mu ɗaya, ba mu da bambanci. Aikin mu ne mu nuna mu ce musu cewa to in ma ba za ku shirya tare da mu ba, to ku shaida mu musulmi ne. Sunan mu musulmi yana nufin mun kawaya zuwa ga Allah ta'ala. Wannan shine abin yi. Tana iya aiki ya gagari maza. Yawa, idan aiki ya gagare ka malam, kar ka ɓaɓaro makanka abin da ba za ka iya ba. In ya gagare ka zura ido, kai fatan alheri ga masu yi. Ban ƙi yana da kyau a ce mahukuntan ƙasar nan yanzu sun dawo suna son addini ba, amma addini yana da ƙa'ida, ƙa'idansa kuma ake bi. Kada masu kasassaɓan nan kwanan nan su ji kunya, kuma suna da alama za su ji. Masu kasassaɓan nan suna ta cewa kaza kaza, sun ga wai komai yanzu yayi daidai, yanzu ma ƙasan ta zama mene mene mene. Tana nan sai wayannan ƴan bokon sai su ba ku kunya, tunda suna nan har yanzu suna jaddada biyayyansu da wulayansu ga tsarin da ke iko da ƙasar nan wanda ya saba mana addini. Suna cewa kuma su ba su ga karon da ya yi da addinin ba. Kuma alumi ne ko mutum mahaukaci ne ya duba, sai to ban sani ba kila mahaukaci duk da ba zai iya dubawa ba, ba zan ce mai hankali. Tsarin mulkin ƙasar nan bai itirafi da akwai manzon Allah ba. Abin da ya ce shine mu, ko kuma in ce su mutanen Nigeria ƙarƙashin God, God suka ce, kila shine fasarar sunan Ubangiji da Turanci, sun yadda su ba kansu wannan tsarin mulki, sannan sai suka shiga rubuta shi. To ƙarƙashin God, ta ina kuka san God ɗin? Wahayi aka yi muku? Allah ya aiko da wahayi ya zuwa manzon Allah, ya kuma isar da saƙo. In za ka zama ƙarƙashin Allah, to dole ka bi wanda Allah ya aiko. Don ba a zuwa wajen Allah sai ta hanyar, amma ba sunan manzon Allah tsarin mulki. Sannan kuma tsarin mulkin nan ya zo ya ce dokokin tsarin mulkin nan su ne birbishin kowace doka. Duk wata doka wanda ta saba ma dokokin tsarin wannan mulki, tsarin wannan tsarin mulki, to bisa daidai gwargwadon yadda ta saba ma dokan tsarin mulkin nan, to ta tashi a doka ba addinin ƙasa. The laws of this constitution shall be separate. Any law which is inconsistent with the laws of this constitution shall, to the extent of its inconsistency, be null and void.
Wanda ya ita wannan dokan bata itirafi da dokan kowa ba. Ta ce duk wata doka wanda ta karo da wannan dokan, to ta zama ba doka ba. To ya za ka yi ka ce man wannan dokan kuma bata karo da dokan Allah ba? Haba, ai malaman musulunci gaba ɗayansu ba wanda ya shakka kan cewa in hadisi ya karo da Alkur'ani ana wurgi da hadisi ne. Ba wani mai shakkan faɗin haka. An san manzon Allah ba zai faɗi abin da ya karo da Alkur'ani ba, amma tana yiwa a wajen ruwaito shi ai kuskure ko kuma a tsagaba masa abin da bai faɗa ba. Saboda haka da an ga hadisi yayi karo da Alkur'ani ana wurgi da shi. To menene naka na cewa kuma dokokin Allah wanda Allah ya saukar daga sama ba za su taɓa karo da dokokin Najeriya ba? Alhali dokokin Najeriya mutum ya rubuta, dokokin Allah kuma saukakku ne daga sama. To menene naka wani kuma cewa kai ba ka san ba za su yi karon ba? Ka in sun yi karon fa, ya kamata a ce wanne ne a sama? Ya kamata idan mutum zai tawaye yayi ya ce eh, to in dokokin tsarin mulki suka yi karo da dokokin Allah, to dokokin tsarin mulki sun zama banza wofi, dokokin Allah ne a sama. Saboda ko ba komai, ai mutum ne ya tsara tsarin mulkin, kuma ma mutum ma wani iri dan giya, ko ma masu hikima ne masu ilimi suka tsara tsarin mulki. Hadisi ma aka ce in ya karo da Alkur'ani ana kawar da shi, ballantana kuma abin da mutum ya rubuta. Do ya wani dokoki ne zaka bi na Allah a ƙarƙashin wata doka? Alhali dokokin Allah su ne a sama. Inal hukmu illa lillah, ala lahu al-hukmu wal amr, ala lahu al-khalq wal amr. Ga sunan, ga sunan ayoyin da suka nuna ba wani kace na ce Allah, dokokin Allah su ne a sama birbishin kowace doka. Ban ki ba, ban ki ba, tana iya mutane suna da sha'awan addini, wannan mu mun ɗauka ci gaba ne babba, alhamdulillah. Amma dole ne a bi nizami, in ba ka ba kuma za a zo a sha kunya. Bayan an sha kunya kuma komai ne ya wargaje. Mun ga lokacin da bayanan Saddam da ya rubuta Allahu akbar a tuta, waɗansu mutane suka tashi na ana ta ce masa Saddamawa, suka ce shine amirul mu'minin, shine kaza kaza menene shi, duk da kafcecen gashin bakinsa suka ce ai fa shine atafau mujaddidin ya bayyana, zai kwato Kudus, zai kaza, ai su kaza kaza menene. Sai ba kai ko ina ba, kwaran ya kwaran ya, sai gashi yana ta roƙo, yana ta roƙon makiya a sassauta mishi. Sai kuma aka dun ma shi ma ya nuna yana sallah, wata na kawai sa a ma zo da talabishin kai tsaye a nuna shi yana sallah, ana cewa baya sallah, a nuna yana sallah. Sai aka zo da talabishin din, ya rashin sa ana nuna shi kuma kai tsaye a lokacin da yake sallah, ya kabbara aka yi mai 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 da baki, kawai sai ya rige ja ya sulma ya yi sujada. Shi bai san ana ruku'u ba. Kafin aka al'amarin Saddam ya zo ya koranye, kuma ma wayanda suka ce shine wane cewa suka shiga jin kunya. Ko yanzu wanda yake tsaya tsayin daka akan cewa shi dokan tsarin mulki shi ke sama, shi kuma mai biyayya ne ga doka, kuma mai biyayya ga shugaban kasa, mai girmama shugaban kasa, ran da ya zo wata magana ya ci karo da shari'an ka, kai kuma ya za ka yi? Ba mu ki ba idan mutane suna son su kawo 'yan sauye-sauye, sai su kawo sauye-sauyen su baki aleko ta ƙarƙashin wani unwani na daban, amma ba su ce mana wannan addinin na Allah ta'ala shi za su yi ba. Dama can a ƙasar na akwai wasu kotuna wanda akan sa wa su wanda suke da ɗan guntun ilimi sai abin da ransu ya ga dama. In aka ce za a gyaggyara, za a kwakwafa su ƙarƙashin wannan nizami, shikenan wannan gyare-gyare ne, sai a kira shi kawai law reform ne, amma ba shari'a ba. Shari'a kam tana da tsarinta. Shari'a kuma ba wai mutane kamar da suka ɗauka, da mutane sun ɗauka in an ce shari'a sun ɗauka ana nufin horon mai laifi ne. Da zaran ka ce shari'a, sai kuma abin da zai faɗo kan kwakwalwar mutum shine za a kai mai laifi ne kotu a yanke mashi hukunci, sai a je a hore shi. Tun ba ma wanda ke ba musulmi, wanda ke ba musulmi sun ɗauka ma ana gutsura hannuwa ne a jajjefe mutane, a bula da mutane, shikenan kawai shari'a abin da suka fahimta kenan. To shari'a wanda mu kuma in ka wanda ya san shari'a in ya duba zai ga cewa shari'a ka'idodi ne da dokoki na rayuwa gaba ɗayanta. Ta haka ne ma za ka ji ana cewa mene hukuncin shan ruwa a tsaye a shari'ar musulunci, mene hukuncin fitsari a tsaye a shari'ar musulunci, mene hukuncin kwanciya da gingine ko kwanciya da ciki a shari'a musulunci. Ashe mun fahimci shari'a duk abin da muke na yau da kullum. Muna batun hukunci a abinci, a abin sha, a sutura, a komai muna batun hukunci. Kaga hukunci mu a wurin mu shine dokoki da ka'idodi na Allah ta'ala. Menene wajibi, menene haram, menene Mustahabbi, menene makaruhi, menene halal. Waɗannan su ne hukumce-hukumcen shari'a. Kuma mun ce shari'a mu su muke nufi duk rayuwa ne. Na'am, akwai horo wanda ake ma mai laifi, har ma akwai horon da Allah ta'ala ce ga irin wanda za a yi a cikin Alkur'ani, ana ce musu haddi, ƙayyadaddun horo wanda aka riga aka Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, wanda shine galiban mutane suka ɗauka shine kawai ake ce ma shari'a. To ko mene kuma yana da hikima. In Allah ta'ala ya umarce mu da abu, yakan ga mana hikiman yin kowane abu. Wani lokaci yakan ga mana, wani lokaci kuma fahimtar mukan idrakin cewa akwai hikima a wannan. Kamar da yake mana ya rubuta mana azumi, sai ce saboda ku sami takawa, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai aka nuna mana shi azumin nan yana koya mutane takawa ne, wato zai sa maka tsoron Allah, domin zaka bar abincinka da abin shanka ba tare da wani yana dakonka ba, ba kuma ba don kana jin tsoron wani ba, sai domin ka san Allah yana ganin ka. To in irin wannan takawan ya kamata ka ɗauka akan komi, ka bi Allah domin Allah, ba domin akwai ɗan sanda zai kama ka ko wani zai ganka ya ga asirinka ba, a tsakaninka da Allah. In azumi, in dai da kake barin abincinka da abin shanka saboda Allah, haka na ake so ka bar abin da Allah ya hana ka saboda Allah, ka yi abin da Allah ya umarce ka kai saboda Allah. To azumi yana koya mana takawa. Haka kuma da yake kutiba alaikumul qisasu, ya riga mana walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. A cikin kisasi akwai rayuwa, saboda idan mutum ya san cewa in an kashe, in ya kashe za a kashe shi, to kaga zai bari a rayu. Haka kuma abubuwa da daman gaske a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana kan ga mana hikimomin da ke ciki. To ita kanta shari'a gaba ita akwai hikima a matsayin horo. Horo da aka kawo ba an kawo su ne domin a sami al'umma lalatacciya sai a hore da horo sai ta gyaru ba. Ba shine hikiman. Hikiman ita ce in an sami al'umma gyararriya, to a kawo dokoki su yi gadi kada a kawo ɓarna a ƙasa bayan ta gyaru. Wannan shine hikiman shari'a. Shi yasa ma sai ka samu a tarihi ba a gutsura hannun kowa ba, ko kuma ba a jefa kowa ba tsawon lokaci, saboda sai da aka gyara al'umma sannan aka kawo shari'a matsayin gadi, aka kawo dokokin, to wanda ya kaza daga yanzu to za a yi masa kaza, saboda an gyara al'umma. To yanzu ka dubi wannan al'umma lalatacciya wadda sata ya zama ruwan dare, in kowa bai zama ɓarawo ba, kusan ma mafi yawan duk mahukuntan ƙasan ma ɓarayi ne. Akwai wata rana ma a majalisar nazarin tsarin mulkin ƙasar nan a Abuja, aka ce za a naɗa wani shugaban wani kwamiti, sai wani ce ɓarawo ɓarawo, sai aka ce to a naɗa wani, sai wani suka je ya ɓarawo ɓarawo, sai wani ya miƙe ce to a cikin majalisar nan waye ba ɓarawo ba? Sai ɓarayin suka shiru, ashe duk ɓarayi ne, ba wani wanda da ki ƙirji ya ce ni ba ɓarawo ba ne a cikin su, ashe ɓarayi ne. Ka san da akwai wanda bai sata ba yana cewa shi bai ba, sai ya ce a kawo mashi record ɗin da ya sata mana, sai kowa ya shiru. Su wane ne suka taru? Gaya min ɓarayi. To yanzu ka ce yanzu ka kawo wai za ka yi hori ɓarawo, za ka gutsura hannun kowa kenan. Tun yaushe ake bindige yan fashi da makami, har yanzu fashi sai ci gaba yake, saboda ba horo ne yake zuwa ya hana mutane laifi ba, a'a sai an gyara ƙasa sannan sai a hana a laifi. Wannan shine hikimar horo a shari'a. Wanda dai ɗauka cewa in ƙasa ta lalace sai a ɗauko a nizamin da ba na Allah ba, a ɗauko shari'a ta aiki, to bai san ma hikimar shari'a ba gaba ɗaya. Musulunci ke tabbata, shi musulunci ya aiki da shari'arsa. Domin a nizamin musulunci ana la'akari da cewa da dokoki da suka samar da dalilai da zai sa ba za a saba ka'idan ba. Saboda haka wanda ya saba ka'ida to mutuwan zuciya ne. Kamar duk wanda ya sata sai zama ba wani dalilin da zai sa ya sata din, domin zuciyarsa ta mutu ne. Amma yanzu a wannan lokaci da tilas take sa mutane su yi sata, an ingiza mutane ya zuwa sata, to a wannan lokaci ba horo ne zai magani ba, sai an gyara al'umman, an kawar da abin da ya mai da mutane barayi, to sai a kawo doka da ta hana sata. Har kuma a wannan al'umma da ainihin take iya tilasta mutane ma su shiga nau'o'i na fasadi, sai an gyara ta, an kawar da wa'annan nau'o'in fasadin, gyara ya tabbata, ya zama yanzu kuma a samar da yanayi da duk mai bukatan ya biya wata buƙata tasa ta halas zai biya ta ta hanya ta halas. To shikenan wanda duka ga ya bi ta hanya ta haram, to kuma mutuwan zuciya shi, to shi ya cancanci ukuba, domin a kare al'umman, a hana mabarnata kunno kai. Wannan ita ce hikimar shari'a. Inda ba don wannan ba ne, da zuwan annabi a Maka da ya zo da shari'a ya fara horon mutane a garin, amma sai zama ba wannan ne yayi ba. Sai lokacin da ya kafa al'umma a Madina, shine jagoranta, Allah ne ubangijinta, manzon Allah ne shugabanta.
Har da Yahudawan da ke wurin mabiya ne ga manzon, akalla ta fuskacin siyasa in ba ta fuskacin addini ba, tunda sun itirafi da shi ne shugaban ƙasa. To sannan ne fa dokoki da ka'idodi suka zo na kariya ga wannan nizami na musulunci da ya kafu. Yanzu ya zama wanda ya kaza sai a ce a yi masa kaza. Sai ka ga tsawon zamani, sai ka ga baka sami wani kissa na wane ne ya zo an kawo shi ya yi sata an katse masa hannu ba, ko ana samu sai illa nadir, saboda ainihin ƙasa ta gyaru ne sannan aka zo da doka don ta kare gyara. To wannan shine hikima. To shi zaka sami abu kai tunanin cewa kai doka za ta gyara mutane. Ina jin wannan ƙarshen ta ma idan aka ba mutane doka wanda suke suna tafi da nizamin zalunci, to za su dankar dokan ne akan talakawa. Ina jin ma kila su murna da dokan, saboda su ba za ta hau kansu ba. Ita shari'a tana hawan kowa ne, domin ita dokar Allah ce. Tana hawa kan gwamnati ne, ta hau kan shugaban ƙasa, ta hau kan gwamnati, ta hau kan gidan gwamnati, ta hau kan majalisa, ta hau kan kowa. Ba yadda za a yi wata doka a majalisa wadda ta saba ma dokan shari'a. Duk dokan da aka yi a majalisa in ta saba ma shari'a, ita ce ta zama null and void. Dole kuma ya zama akwai waɗansu masana shari'a waɗanda za su duba duk doka da majalisa ta zartar su ga cewa ba su saba ma dokan shari'a ba. Dole shari'a ta zama ita ce a sama. Tana yiwa ka ce min ai wannan abin da kake faɗi haka nan ya kamata, to amma in ba za mu iya wannan mu ɗanyi wanda za mu iya yi mana. Na'am, good, ɗanyi wanda za ka iya, amma kar ka ce masa shari'a. Muna da matsaloli da daman gaske da za a ce mutanen suna son su gyara ne da sun ci kyakkyawan foundation, maimakon su ɗauko wani maudu'in da ya gagare su su kansu fahimta da fahimtar mutane. Alal misali, a wannan ƙasa tamu akwai matsalan almajirai, saboda ba wani abu ya sa mutane ba almajirai ke bara ba. Da can ba a bara kafin bature ya zo, a tarihi can ba a san da bara ba, sai dai malam ya ba da tuwo, ba dai a bashi tuwo ba, sai dai in kana jin yunwa ka je gidan malam, in almajiri ya ci ya rage ka ci. Amma kasantuwan an yi banza da nizamin ne, ba a san da zaman shi ba, sai aka wurga su a tituna suna bara. To hukumomin nan su san yadda za su yi ƙoƙari mana su shigar da makarantun allo a cikin nizamin ilimi, ta yadda za a riƙa ba malaman allon albashi, kuma su kuma almajiran a riƙa ɗaukan ɗawainiyansu ta yin masu sutura da ciyar da su, su daina bara ɗin. Ai akwai kuɗi da yawa, ko kuɗaɗen da aka sasace ɗin nan, wannan ɓarayin nan suka sace, in aka ɗauko kuɗin ɓarawo ɗaya duk sai ya wadatar da mutane. Na ji ana cewa gidan gwamnati cikin gwamnonin jihohin nan akwai da aka ƙirƙiro, akwai wanda aka ba da kwangilan gidan gwamnati akan naira miliyan 500, kuma sai aka amfani da wannan kowane wata ana fitar da miliyan 30, kuma yanzu an gidan ya ci miliyoyi, har yanzu bai gamu ba. Gida ne kawai fa wanda gwamna zai kwanta ya yi bacci, wanda ko rumfa ana iya yin masa, ba mutum ne ba mai ci ya kashi. Menene nasa na zama a gidan miliyoyi? Amma wannan kuɗin da ainihin an yi masa gida irin wanda ake yin gidaje irin na mutane, ku ban ce lalai ya zauna a rumfa ba, za a iya tallafa ma ainihin wannan nizamin ilimi da shi. Banda wannan, ana fama da matsanancin talauci wanda tilas tana sa mutane ma har su shiga wa'insu hanyoyi da ba a sani ba. Da ai ta abin kunya ne. Akwai wanda yake gaya mini, mun zauna da shi ne a kurkuku. Shi mutumin Makarfi ne, ƙasan Zaria. Ya ce mini, wanda mai yawa ina faɗi wannan labarin wanda suka sani su sani, shi ya ɗan manyantaka. Ya ce mini wata rana, ya ce a garinsu wannan Makarfi ɗin kenan, akwai wani mutum yana sai da rake, amma shi gonar rakensa yar ƙarama ce. Sai kullum sai a gani ta sai da rake, yana sai da rake, sai ana ce, a to wannan wani irin asirin rake yake da shi ne, yar gona yar ƙarama, amma kuma kullum yana da rake. To sai wasu masu rake a gonar suka lura ana ɗan karairayewa. To sai suka je suka aje ma suka ɗan fara kwana a gonar rake ɗin, su ga mai karya musu. Ana nan sai ga wannan mai asirin rake ɗin ya zo. Ya zo da jakunansa guda biyu, ya ɗaure su, sai ya shiga yana karairaya. Sai da suka bashi ya gama karairaya, ya ɗaɗɗaura, ya zo ya ɗora ma jakunan nasa. Sai suka fito suka ce, a wane, ashe kai kake karairaya mana rake? Ya tsuguna ya yi kuka, ya roƙe su arziki, ya ce don Allah daga yau na daina, ku rufa man asiri, don Allah jakunan na bar maku, ga don Allah kar ku ta gaya ma kowa. Yayi kuka, suka ce to a shikenan shikenan shikenan. Ya ce ma mutumin nan yana da mace ɗaya da ‘ya'ya huɗu. Ya ce tun wannan lokacin, muna batun yanzu shekara wajen kimanin wajen 50 ne, har yau ba a gan shi ba. Ya bar garin saboda ba zai iya zama a garin da kunyan shi ne ya je kare raken wani ba. Ku ga yanzu kuwa abin da ya faru yanzu karere rake ma har wani abu ne.
Akwai wani wanda mun sai wani fili haka, sai na wani fadama na bashi aro, na ce yana iya nomawa, sai je noma rake. Da yake mun kewaye wurin da garu, sai gashi wata rana masara kai ya noma, da ya noma masara, sai ya zo ya ce mini ya fasa noman nan, ya gama noma masaran, yana gobe za shi ya kare masaransa kawai. Ya je a kashe gari kawai, ya ce da ya je ga masaran ta, sai ce gobe da safe insha Allah zan zo in karya. Da ya zo karya ya ga wayan duk an karya masaran kaka. Wanda yake a da can a gaban gidanka zaka aje komi kowa yau na san lokacin da in za ka kasuwa za ka iya aje kayanka a hanya, in ka manta da wani abu ka dawo gida ka zo ka ɗauki kayanka. Kowa yau na san a irin 'yar kasuwan unguwarmu mai fura za ta zo ta aje furanta ne, abin nan kwanan furan ne, ga curin taro, ga curin sisi, ga curin kwabo. Sai mutum ya zo da ɗan gwangwanin kuɗi ya ɗauki furan taro ya saka sisi, ya ɗauko gwangwanin, ya ciro ragon taronsa ya zuba aljihu ya gaba. Sai can da yamma an ta gama, sai da je ta ɗauko kwanan furanta da ragon kuɗin yana na gwangwani. Na kuma mai sai da rake wanda ya kasa raken ya sa 100 a nan, ya sa kwabo a nan, ya sa taro a can, ya tafi abin shi. In ka zo ka ga kwabon, sai ka wurga kwabo ka ɗauki karanka ka tafi. Yanzu ka yi haka nan mana, yanzu ka gani da kuɗin da raken. Lalacewa ta zo mu mutane, ya an zama yanzu sace sace ya zama dole. Al'umma barayi ke mulki, sun sace kuɗi miliyoyi, sun je sun tarkace a ƙasashen waje, sun bar mutane cikin talauci. Sai yanzu kuma maimakon a fitar da mutane daga wannan kanyin, sai aka ce abin da kuke buƙata za a kawo doka ne a hore ku. Haba haba, ashe sai ka sa doki ya tura amalanke. A wannan ai birkita al'amura ne. Wato yanayi ne wanda yake sai ka gyara al'umma ta gyaru, sannan sai ya zama an kawo doka wanda za ta kare wannan gyaruwan. Wato misalin shari'a a matsayin horo kamar mai gadi wanda aka je ajabin ya dako ya hana ɓata. Wato an riga an gyara al'umma, sai aka kawo horo domin a hana shigo da ɓarna ciki. Amma ba a ce ana samun lalataccen al'umma ba ne sai a zo a ce an hore ta ta gyaru. Wannan ba shine hikiman. Kuma ala ayi halin da muguwar rawa in ji Bahaushe ya ce gumma kin tashi, da kawai mutum ya tashi ya yi waɗansu abubuwan da ba za su amfana ba, daga baya duk su kawo rigingimu da ruɗami da sauransu, da ƙarshe ba su amfani kowa ba. Me yasa ba za a ɗauki matakan amfana da al'umma ba? Kamar yadda nake ba da misali, ai ana iya na gina kyakkyawan foundation na kyautata ilimin allo da kuma sauƙaƙa mutane wahalolin da suke yi da sama masu aikin yi da sauransu da sauransu. Nan gaba sai ya gina ginshiƙin samar da kyakkyawan yanayin nan da nan gaba insha Allah in musulunci ya tabbata, shi musuluncin sai ya kafa shari'a. Wanda duk ya fahimci cewa wai wannan muna faɗin wannan ne ko domin wai ba a yi shari'a da muke so ba, a'a, yana ashe in an sallah ba yadda ake yi ba ne, kace ba haka ake yi ba, sai a ce baka son sallah kenan, ko ba haka kake so a yi ba, ba batun da haka muke so a yi ba, ga yadda ake yi. Kuma ta yi mutum ya ko ya ce a ai kawai an sami ci gaba ne, ko muna da ci gaba, amma mun san abin da ya kamata a yi, saboda mun san inda za mu, mun san kuma shine za mu. Kuma ala ayi halin dai a buga mu gani, muna ganin wannan ci gaba ne insha Allah. Akalla mutane sun fara tunanin yanzu za su koma ma addini. To tambaya da ta rage ita ce, yaya za a koma ma addini? Amsa, yadda Allah ya ce a koma masa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.